Ba mu ce wa Shehu Tijjani dujal ba sai da suka kira wato ainihin malaman sunna na ƙwarai suka zage su, sai da suka mai da su Imamu Malik ba a bakin komi suke ba. Kuma wanda yake wannan rashin mutuncin suka zo Bauchi suka masa rawani wai shine zakin su. Ya zagi Imamu Malik, ya zagi Imamu Shafi'i, ya zagi su Ibn Taymiyyah, ya zagi Ibn Al-Qayyim, ya zagi su Sheikh Mahmud Gumi, duk malaman nan sai da ya musu kuɗin goro ya zage su. Kuma aka zo aka masa rawani na mene? Wai zaki ne a cikin su, shine mai ba su kariya. To kuma lokacin da muka fara namu sai ta muku zafi? Ha. Yawa. Saboda haka yan Tijjaniya, yan Qadiriyya, babu alliance tsakanin mu da ku. Idan da muka yi alliance da ku to ya tabbata akan gaskiya kuke kenan. Saboda haka ba maganan haɗuwa tsakanin yan dariƙa da yan Tijjaniya, tsakanin Ahlus sunna da wane, da yan Tijjaniya da yan Qadiriyya, babu wannan. Babu. Abinda zai hada mu shine kawai sai sun bar dariƙa sun dawo mun zo mun haɗu akan mene? Akan alkitabu was sunna. Ba fa sai sun dawo izala ba. Ka gane, ita ma kanta izala akan kuskure take. Wannan ƙungiya da kungiyancin muke so a bashi, a dawo a zo a bi sunna tsantsagwaryanta. Me sunan ƙungiyar da Imam Ahmad yayi? Babu ita. Me sunan ƙungiyar Imam Malik? Babu. Me sunan ƙungiyar Imam Shafi'i? Babu. Me sunan ƙungiyar Abu Hanifa? Babu. To me zai gyara mu? Alkitabu was sunna kawai. Wannan shine karatun da muke bukatan a gyara a kuma fahimta. Shi yasa kuskure mafi girma ai shine kuskuren da malaman sunna suka yi a baya, alliance da haɗuwa da maja da suka yi da yan bid'a. Yanzu me ta haifar? Fitina, musiba. Yawa. Wallahi fitina musiba ta haifar. Kana ganin ƙungiyar shura na ta yanke hukunci, amma yan dariƙa za su je su ɗaukaka ƙara. Yanzu jiya nake ganin takarda sun shigar da ƙaran wa Sheikh Lawan Triumph, sun kai shi High Court, sun kai ƙaransa. Yan bid'a dillalai sharri, jakadun kazafi, da haka ne kuke so a zo a yi alliance da ku a haɗu ta ina? Mutum an kira shi, an zauna tare da shi, ya yi bitan abin da ya yi bita, ya kare kansa, Allah ya kare shi. Amma duk da haka saboda sharrin da yake cikin zukatanku, ku ba ku yadda ba, sai an wulaƙanta shi, sai kun tozarta shi. To Allah wallahi tallahi sai ya tozarta ku. Abinda ba ku sani ba shine duk ƴan ɗariƙan Najeriya, abin da ba ku sani ba shine wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai wulaƙanta shi ba, ba wanda ya isa ya wulaƙanta shi. Saboda haka Malam Lawan Triumph, Allah madaukakin sarki ya ƙara ma tsayuwa akan sunna, ya ƙara maka ƙaimi, kuma ka tsaya akan kafanka yadda ya dace. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw innahu bima ta'maluna basir. Duk kaidin da suke hadawa za su yi su bari. Yawa. Ai da ba a fara gwagwarmayan sunna ba a Kano tun rasuwan Sheikh Jafar, gwagwarmayan sunna ta tsaya. Wallahi a watannin nan ne gwagwarmayan sunna ta fara. Tun da kaga ƴan ɗariƙa sun fara ƙaran malaman Kano, to gwagwarmayan sunna ta fara a Kano. An yi ƙaran Sheikh Lawan Triumph, Allah ya masa mafita, kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara masa dogewa. Ai in dai karatu za a baza, in dai High Court evidence na ta nema a zauna a karanta, yadda ya baje ku a gaban shura haka zai baje ku a High Court. Yadda ya baje ku a gaban shura wallahi haka zai baje ku a High Court. Kuma wannan shegiyar maja da aka yi ta a Kano, Allah ya tarwatsa ta.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen ta ne ya zo.
Amin.
Yawa. Saboda duk hukuncin da aka yi malam, mutanen nan ba su yadda ba sai da suka je suka ƙara ɗaukaka ƙara, saboda munafukai ne, dillalan sharri ne, baka gane sharrin su sai idan wani abu ya haɗa ka da su tukunna. To gashi nan sun fara gani yanzu. Yanzu sun fara gani. To yanzu ne sautin sunna za ta fara yawo a Kano. Tun da kaga an fara ƙara. An yi ƙaran Malam Lawan Triumph jiya, Allah ya masa mafita. Sai nake gani kuma akwai ɗan uwa Sheikh Anas Idris, shi ma sun yi ƙaransa, kasan? Nace cip. Yawa. Wallahi sai nake ganin takarda mizani sun saka akan cewa sun yi ƙaran Sheikh Anas Idris. Sun yi ƙaransa, munafukai. Ka san haka suke. Haka suka dinga mana a nan Bauchi. Yawa. Sai da suka yi ƙaran Dr. Idris, suka yi ƙarana, suka kai ƴan midiyan mu ba su sai da suka yi ƙaran su. Yawa. Darakta na midiyan mu da muke yin karatun matasan suna da shi sai da ya tafi prison. Sai da suka yi kutun gwila da ƴan ƙungiya da ƴan shi'a da ƴan abin nan da ƴan kalakato Da ƴan ɗariƙa sai da suka yi kutun gwila, ni ma kai da sai da aka kai ni prison. Duk wannan sharrin su ne. Yawa, to wallahi idan baka ji wutan ƴan ɗariƙa ba, in baka fara tafiya wato ainihin prison ba, ba fara kai ka headquarter ka je ka wuni a can ba, ka fita da ƙyar ba, to baka san me ake kira da suna gwagwarmayar sunna ba. A baka sani ba. To yanzu ne insha Allahu ta'ala da'awan sautus sunna yanzu ne za ta fara a Kano. Yawa, wayannan malamai da aka yi karan su, Allah madaukakin sarki ya musu mafita. Sheikh Lawan Triumph, Allah ya masa mafita. Dan uwa Malam Anas Idris, Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah kuma ya isar mana da sharrin su, Allah ya mana maganin su. Kuma dan Allah ku tsaya ku doge, za ku ga abubuwa daban-daban. Dan ba a sanin macituwo sai miya ya ƙare. Akwai lokacin da ƙara zai zo yayi yawa, kai waɗanda suke tare da kai ma sai ka nemi wani wata rana, ranar zuwa kotu ka neme shi ka rasa. Kai sai an koma wata ran kotu kai kaɗai zaka je. To wannan shine jarrabawa, abinda malam wani Malam Abdul Wahab ya faɗa cikin littafinsa, was-sabru alal adhafihi, yin haƙuri bisa cutar wanda ake muku. Malam Lawan, ka yi haƙuri akan wannan cutarwa. Ku je kotu, ko shekara za a yi ana yawo, ku tafi kotu a je a yi ta yawo. Malam Anas Idris, ka yi haƙuri, ku je duk abin da za a yi, ku je ku. Yawa, Allah yana tare da mu, mu Allah ne kaɗai yake ba mu kariya, ba wanda muke tsoronsa sai Allah. Yawa, lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Yawa, ba abin da za su iya yi muku sai dai su mene, sai dai su cutar da ku da harshen su kawai. Saboda haka wannan kuma zai zamo karatu wa mene matasan Ahlus sunna masu tasowa. Duk wanda yake ganin usulubi sa ta iya fitar da shi akan sharrin yan bid'a, to ka gyara zama. To in usulubi ne, in magana mai sanyi ne, in hikima ne, dan Allah ka gaya mun akwai irin hikima a cikin malamai dai na Kano masu wa'azi na aƙida bisa taushi da hikima. Ni ban san wani mutum mai wa'azi na aƙida mai sanyi da taushi irin wa ba, irin Malam Lawan ba. Irin Malam Lawan wanda ko magana zai yi sai ya duba, zai dubi tsaran shekarunka ya zai gaya ma magana, ko ba gaskiya ba? To amma ya hana dan Allah su cutar da shi. Sheikh Alkasim Hotoro, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Duk hikiman da yake da shi ba, kar ka manta mutanen da ba sun taba masa sharri fa. An taba masa sharri, aka masa kage. Saboda haka ya kamata ka gane ne, duk iya usulubinka, duk kira zuwa ga usulubinka da taushinka, wallahi tallahi mutanen nan wallahi baka isa ka fita daga sharrin su ba. Kawai ka tsaya ka karantar da sunna malam. Shi Sheikh Anas Idris shi kansa ai yana yin wa'azi bisa mene? Bisa taushi, ko ba haka ba? Bisa mene? Bisa me? Bisa lura da mene? Da me zai faɗa. Amma duk wannan taushin fa sai da Professor Bushira mene yayi karansa yanzu aka suna kotu. To ya kamata ne ku gane, in dai dan bid'a ne, in dai dan bid'a ne, na rantse maka da Allah, da taushinka, da sauƙinka, da haƙurinka, da lallaɓinka, da zafinka, da sanyinka, da rarrashinka, wallahi tallahi bai hana wa ya cutar da kai. In dai dan bid'a ne. Sun tsane mu ne, har abada ba za su taɓa san mu ba. Bari ga muku gaskiya kawai. Yawa, kaga da dan bid'a, da dan bid'a, da mushriki, da zindiƙai, da malaman tsubbu, da mazinata, da azzaluman shugabanni, ba ma taɓa haɗuwa inuwa ɗaya da su. Baiwa in wa'annan jinsin kaga suna yabanka, to ka gyara zama. Su miyagun azzaluman shugabanni baya taɓa yiwuwa a gan mu inuwa ɗaya da su, da sunan mene? Da sunan muna yabansu, matukan azzalumai ne su. Sai dai za mu musu biyayya. Ka san biyayya daban, kuma mene? Kuma yabo daban. Duk wani azzalimi shugaba, manzo Allah mana umarni ne da mu masa biyayya. Amma kuma magana mene? Magana mu yabe shi, mu so shi sau da kafa, wannan babu ita. Saboda ina ma biyayya daban yake a matsayinka na azzalimi, dan babu yanda na iya ne. Amma magana yabanka kuma wannan bai taso ba.
Ka san da yawa daga cikin matasan Ahlus Sunna sun kasa gane wannan. Sun kasa gane maganar da Annabi akan cewa biyayya wa shugaba daban, yabon shugaba kuma daban. Yau ina maka biyayya bisa abin da kake kai, babu inda na iya, wannan daban, bazan maka, bazan kauda, bazan fito da hayaniya in kalubalance ka ba saboda kai shugaba ne, manzo Allah ya hana ni, wannan daban. Amma kuma in zo in yaba maka akan zaluncin da kake yi, sannan idan kai zalunci ba dan ce zalunci ba ne, wannan kuma kin Allah ne. Saboda kan kai zalunci a matsayin ka na shugaba, dole mu ce kai azzalumi ne. Fito na fito daban, kuma inkari akan zaluncin da kake daban. Dan na faɗi zaluncin da kai ba yana gwada na maka inkari ba ne akan me, ba yana gwada na fito na fito da kai ba ne ba. Ina fata kun fahimta. Idan shugaba yayi ba daidai ba, za mu faɗi yayi zalunci. In ya ci kuɗin ƴan fansho, za mu ce ka ci kuɗin ƴan fansho. Idan ya ki biyan albashi, za mu ce bai biya albashi ba. Wannan inkari ne akan ya gyara. Ina fata an gane. Amma kuma mene, fito na fito da shi, wannan daban. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine. So saboda haka wallahi wa'annan jinsin da kake kallo har abada haɗuwa inuwa ɗaya da su ba zai yiwu ba. So saboda haka wayannan malamai guda biyu na Kano, muna yi musu addu'a. Malam Lawan Triumph, Allah madaukakin sarki ya kara masa dogewa da haƙuri, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara masa istiqama. Allah ya sa wannan ƙararsa da aka yi, Allah ya sa ya zama alkhairi gare shi da kuma al'umman Ahlus sunna gaba ɗaya.
Amin.
Sheikh Anas Idris da wannan professor yayi karansa, to Allah madaukakin sarki ya masa mafita shi ma.
Amin.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa kada wannan ya sa gwiwarsa yayi sanyi.
Amin.
A daura daga inda aka tsaya, a ci gaba. Ƙara a Najeriya ko shekara 20 ne za a ta buga ta, za a yi kuma a bari daga baya insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ai fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake gaya masa cewa fa ba'asa Allahu an-nabiyyin, Allah sai ya turo da wato ainihin annabawa, mubashirina suna bushara, wa mundirina suna gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitab, kuma Allah ya saukar musu da littafi, bil haqqi, da gaskiya, liya kuma bainan nas, domin su yi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da mutane suka yi saɓani akai. Saboda haka wa makhtalafa fihi, saboda haka ba abin da mutane suka yi saɓani akan sa, illal ladina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, ba ce sai abin da Allah ya ba su bayan hujja ta zo musu, bagiyan bainahum, sun yi haka ne domin keta a tsakaninsu. Saboda haka fahadallahu alladhina amanu, Allah sai ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, na abin da aka yi saɓani a cikin sa, min alhaqqi bi idnihi, na gaskiya da izinin sa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki wanda yake na ƙwarai. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da zai hada mu shine alkitabu was sunna. Malai ce wali hadha kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ne ya kasance manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya kulu, yana cewa idza qama yusalli min al-layl, duk lokacin da manzon Allah ya tashi yana sallah cikin dare, idan ya tashi yana sallah cikin dare, yakan ce Allahumma rabba Jibra'il, yakan ce ya Allah ubangijin Jibra'il, wa Mika'il, da ubangijin Mika'il, wa Israfil, ya Allah ubangijin Israfil, fatiras samawati wal ardi, kai ne makagin sammai da kasai, alimal gaibi wash shahadati, kai ne masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ne da kai hukunci, kai ne mai hukunci a tsakanin bayinka, fima kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani a kansa. Ihdini, kan ce ya Allah ka shiryar da ni, limakhtulifa fihi min alhaqqi bi idnik, cikin abin da aka yi saɓani na gaskiya a kansa da izininka. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, babu shakka ya Allah kai ne mai shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Saboda haka malam ya ce wa haza du'a'un azimun, wannan addu'a ce wacce take mai girma, ya asimullahu bihi almuslima min alahwa'i, wanda Allah yake tsare musulmi da wannan addu'an daga son zuciya, wal fitani, da fitintunu, wa shururi, da kuma sharri. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga yin addu'a, Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Sai malam ya ce wannan shine maganganu da ya akan tamassak bi hablillah. Duk wannan fassarar da karatun fa duk akan tamassak bi hablillah ne. Ka san wato Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan ba ƙaramin malami ba ne.